Shugaban sojojin Najeriya ya buƙaci dakarunsa su gaggauta murƙushe 'yan ta'adda. Sojoji sun kuɓutar da mutum 86 da aka yi garkuwa da su a Borno. Matsalar tsaro ta ragu da kashi 80 a Najeriya, cewar gwamnatin Tinubu. Tawagar makafi daga yammacin Afirka sun gudanar da bikin sallar su a Nijar. An sake maka tsohon shugaban Koriya Yoon Suk Yeol a kotu. Yau dai muna Litinin 19 ga watan Jumada Ula, hijira ta 1447, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Nuwamban 2025, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ya buƙaci dakarunsa da ke yaƙi da masu tada ƙayar baya a shiyar arewa maso gabashin ƙasar su ƙara matsa ƙaimi don kawo ƙarshen su. Laftanar Janar Wa'idi ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyarar aiki ta farko a Borno, jihar da ta kwashe shekaru da dama tana fama da matsalar 'yan Boko Haram. Wa'idi ya shaidawa dakarun cewa a baya sun yi abin da ya kamata, kuma yanzu ma za su yi shi da kyau. Ko da yake ya ce yanzu ƙalubale ne a gabansu, kasancewar an samar musu da abubuwan da ya kamata wajen yaƙi da matsalar. Yanzu lokacin ku ne, an tanadar muku da duk abubuwan da za su taimaka muku a wannan yaƙi don samun nasara, kuma ina da yaƙinin cewa da ku yi nasara fiye da tunaninku. Kun samu horo kuma kuna kan samun horo don murƙushe 'yan ta'addan da ke tada hankali a yankin arewa maso gabas. Shugaban sojin Najeriya ya ce ziyarar tasa na da nufin ƙarfafawa dakarun gwiwa tare da ganewa idonsa irin ayyukan da suke gudanarwa. Yana mai cewa an gabatar da sabbin tsare-tsare. A wannan karan za mu yi amfani da wata dabara ce, an tanaji kayan yaƙi sosai, an gabatar da sabbin tsare-tsare duk don ku yi nasara a ayyukanku. Na zo nan don ƙarfafa muku da kuma ganin irin abin da kuke yi. Janar Wa'idi na daga cikin sabbin hafsoshin tsaron Najeriya da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanar da naɗin su a watan Oktoban da ya gabata, bayan korar waɗanda suka gabace su a wani garan bawul da ya yi wa fannin tsaron don sake rubanya ƙoƙarin da ake na yaƙar 'yan ta'adda da sauran masu tayar da ƙayar baya. Rundunar sojin ƙasar Najeriya ta ce sojojinta sun samu nasarar kuɓutar da mutum 86 daga masu garkuwa da mutane, sannan ta kama 'yan bindiga da masu taimaka musu guda 29 a sassa daban-daban na jihar Borno da ke arewa maso gabas. A wata sanarwa da kakakin aikin soji na musamman na haɗin kai, Sani Uba, ya fitar, ya ce sojojin bataliya ta musamman ta 135 a ƙarƙashin sashe na biyu ne suka yi artabu da 'yan Boko Haram a ranar 9 ga watan Nuwamba a yankin Dutsen Kura. 'Yan Boko Haram sun kai hari ne kan matafiya a hanyar Buratai zuwa Kamuya. Nan ne sojojinmu suka kai ɗauki, wanda ya sa maharan suka tsere. Amma sai sojojin suka bi bayan su a hanyar zuwa Mangari har suka ci ƙarfinsu, kamar yadda sanarwar ta nuna. Ya ce daga bisani sojojin sun baza komarsu a dazukan, inda suka samu nasarar gano sansanin mayaƙan guda 11, inda muka ceto mutum 86 ciki har da mata da ƙananan yara. Sannan muka kwato bindigar AK-47 da harsasai da sauran makamai. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa alƙalumanta da ta tattara sun nuna ana samun nasarar shawo kan matsalar tsaron da ta addabi sassan ƙasar da sama da kashi 80 cikin 100. Wannan na zuwa ne yayin da gwamnatin Burtaniya ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasarta da su ƙauracewa yin balaguro a wasu sassan Najeriya bayan nuna damuwa kan ƙaruwar hare-haren ta'addanci da satar mutane. Jihohin da gwamnatin Burtaniya ta yi gargaɗin sun haɗa da Borno da Yobe, Katsina da Zamfara da Adamawa da Gombe da kuma wasu jihohi na kudanci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce alƙalumanta na shekarar 2025 sun nuna ana samun sauƙin hare-haren da ake kaiwa da satar mutane. Gwamnatin ta ƙara da cewa daga shekarar 2024 zuwa yanzu ta samu nasarar gabatar da 'yan ta'adda da 'yan bindiga sama da 124 a kotu da aka yankewa hukunci. Sannan ta ce akwai wasu kamar jagororin Ansaru da waɗanda suka kai hari a asibitin Owo a shekarar 2022 da na Yelwata da sauransu da suke fuskantar shari'a. An gudanar da bikin sallar makafi ta Yammacin Afirka a Damagaran da ke Jamhuriyar Nijar, bikin da ya samu halartar masu lalurar gani daga ƙasashe da dama, inda aka gudanar da addu'o'i da wasanni da kuma neman maslaha kan ƙalubalen da ke damunsu. Duk da halin ƙuncin da makafin ke ciki, bai hana tawagogin makafin daga Yammacin Afirka, ciki har da Najeriya, zuwa bikin sallar da Nijar ta karɓi baƙuncin ba. Cikin annashuwa da kirari ga manyan sarakunan makafin aka raya sallar makafin ta bana, wadda sarkin makafin Damagaran Lawali Bahago ya bayyana matsayinta a mai matuƙar muhimmanci a gare su. Kamar yadda aka saba bisa al'ada, an fara da kai ziyara gidan sarkin Damagaran Marka Lawal Agara da ya wakilci mai martaba, ya bayyana matsayin makafin a tsakanin al'umma. Ƙungiyoyin makafi kan yi amfani da wannan ranar wajen wayar da kan 'yan uwansu. Hadiza Mustapha Hamidu guda ce daga cikin jagororinsu, kuma ta wayar da kan masu lalurar gani game da jajircewa da shiga lamuran jama'a, kasancewar su ma mutane ne kamar kowa. Taken ranar ta bana shine a mai da hankali kan ilimi da horo ga makafi don su dogara da kansu. Masu gabatar da ƙara na Koriya ta Kudu sun gabatar da wasu sabbin tuhume-tuhume kan tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol. Masu gabatar da ƙarar na tuhumar tsohon shugaban ne da taimakawa abin da suke kira abokan gaba bayan dokar soji da ta ayyana a bara. An zargi tsohon shugaban da bayar da umarnin jirage marar matuƙa a makwabciyar ƙasar Koriya ta Arewa da nufin tayar da tashin hankali don tabbatar da matakin da ya ɗauka na ayyana dokar soji. A watan Afrilu ne aka tsige Ms. Yoon yayin da yake ci gaba da fuskantar shari'a. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu na